بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. A baya irin wannan haɗuwar mu haka nakan ce ban san cewa taya ku murna zan yi ko jaje zan muku ba, amma bari in taya ku murna farko sannan kuma yi muku jaje. Murna cewa kun kai shekarun taklifi, don wannan ni'ima ce daga wajen Allah. Na farko, a samar da kai daga rashi, da baka aka haife ka, kaga ni'ima ce, Allah ya yi ka kenan. Samar da mutum daga rashi ni'ima ce daga wajen Allah, wato Allah ya yi ka kenan daga rashi, kuma ya yi ka mutum, wannan babban daraja ce, a yi ka mutum. Sannan sai Allah ya yi ka mutum wanda Allah ya fifita birbishin waɗannan duk. Banda wannan, Allah ta'ala ya halicci mala'iku, ya halicci kuma aljannu, su mahalittu ne masu rai su ko su. To su mutane sun bambanta na cewa su an yi masu wani halitta ne na daban, na cewa su an kawo su ne gidan gwaji, za a gwada su ne a gawa zai yi aiki mai kyau. Ka san ko in mutum bai aiki mai kyau ba kuma kila yayi wanne maras kyau. Yawwa, to kaga an kawo shi gidan gwaji. Allah ta'ala yana ɗauke alƙalami ga yaro har sai ya kai lokacin da ya shiga shekarar taklifi, lokacin da za a gwada shi. Yaro in aka haife shi ya girma, aka koyar da shi addini, aka masa, to in yi aikin kirki, ya yi sallah, ya yi azumi, ko ya yi sadaka, ko ya gaida, ya sada zumunci, ya gaida yan uwansa, ko ya kyautata ma wani, ko ya tsuntuwa ya mai da wani ma inda ya tsuntuwa, ko ya riƙe, amma duk aikin kirki da ya yi, to duk za a rubuta masa lada. Amma in bai yi sallah ba misali, ko bai yi azumi ba, to ba za a rubuta masa zunubi ba, ya dai rasa lada ne. To amma in ya kai shekaran da ake ce masa yanzu baligi ne shi, yanzu ya kai shekaran da takalifi, ma'anan takalifi kallafawa, ma'anan kallafawa tilastawa, cewa dole. Yanzu in ya an kai mutum ya kai shekaran takalifi, ya kai shekaran da za a sa mashi ya yi dole. Ma'anan dole a nan ba a bulala za a ɗauko a ce masa yi kaza ba, a'a, wato ma'ana a rubuce an ce dole ya yi. In ya ƙi yana da zunubi, in ya yi yana da lada. Alhali a dace in ya yi yana da lada, in bai yi ba ba yi da zunubi. A da kenan kafin ya kai takalifi. Amma lokacin da aka ce yanzu ya kai shekarar da aka tilasta masa, to in ya yana da lada, in bai yi ba yana da zunubi. To kuma akwai abubuwan da aka haramta, aka ce su ba a yin su. A da can yana yaro ba za a kama shi da su, to yanzu kuwa za a kama shi da su. Saboda haka yanzu shi yasa ma nake cewa to ban san taya ku murna zan yi ko ko jaje ba. To na taya ku murna, saboda taya ku murnan Allah ta'ala ya raya ku har ya kawo ku daidai wannan shekaran da kuka zama yanzu kammalallun mutane. Jajen da za a yi shine kuma haɗari ne mutum ya shiga. Sau tun da yana jarabawa ne, in aka zo jarabawa kuma za a jarabawa zai yi aikin kirki ne. To kaga kenan tun da lokacin da ake gwada mutum yanzu yana cikin kasada, yana cikin haɗari, ko ya yi aikin kirki ne ya sami lada, ko ya mummuna ya sami zunubi. To lokacin ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda aka zo duniyar nan ta hanyar haihuwa, to ana barinta kuma ta hanyar mutuwa. Duk kowa sai ya mutu, kowa da kowa zai mutu. Mutuwar nan kuma ba a san yaushe za ta zo ba, Allah kaɗai ya san yaushe ajalin kowa zai zo. In ya zo, ko ma wani lokaci ne mutuwa ta zo, abinda mutum ya aikata shine ke littafinsa, don ana rubutawa ne. Saboda haka yanzu dai yanzu tun da mutum ya shiga wannan kasada, abinda zai shine ya ƙoƙari, ya iya ƙoƙarinsa ya ga ya ci wannan jarabawa, ya ta aikin kirki, ta aikin kirki, ta aikin, ya guji mummuna. Yanzu ya sani cewa za a kama shi da rashin sallah, musamman sallah biyar ne. Ya ƙoƙari lokacin sallah yana yi, ya ba da sallah akan lokaci, kuma inda hali ya bi jam'i, in ba jam'in mai ba kuma ya shi ko shi kai, amma dai kada sallah ta wuce shi, ita sallah akan lokaci, musamman sallah. Kuma ga azumi na nan tafe, nan da Kamar kwana 14, mako 2. Ramadan yanzu duk ya kan ku, duk za ku yi azumi. Azumin watan Ramadan, azumi mutum zai daina ci da sha tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Faɗuwar rana a wajenmu shine lokacin magaribanmu, don akwai mutanen gari suna kiran sallah da wuri tun lokacin shan ruwa bai ba. Ba lokacin da suka kira sallah zaka ga mu a wajenmu sai an ƙara kamar minti 10 zuwa 12, a wani lokaci 14 kafin magariban sosai ta yi. Kuma kenan ga yanzu a sallah da azumi, sallah dama kullum sau biyar, sallah biyar ɗin nan, sannan kuma da azumi na watan Ramadan gashi nan yana kan hanya ya kusa zuwa. So waɗannan su ne wajiban da nan za su hau kan mutum. Sauran wajibai kuma sai in lokacin su yayi, kamar a ce mutum za shi haji ko kuma yana da dukiya zai ba da zakka, to duk waɗannan sai da wannan. Amma galiba dai sallah da azumi su suke hawa mutum. Sallah kuma shi yafi saboda shi kullum ake. Yanzu za mu yi sallah raka'a biyu tare da ku. To da yake da rana ne akan yi sallar rana a asirce ne, da ainihin kyan shi ya zama ba da rana muka yi wannan ba, sai mai sallah kowa ya ji murya, ya ji ana ya ji karatun Fatiha da sura.
Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد.
الله أكبر. اللهم اغفر لي وارحمني. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده.
الله أكبر. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. الله أكبر.
سبحان ربي العظيم وبحمده.
الله أكبر.
يا الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده.
الله أكبر. اللهم اغفر لي وارحمني. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يا خير المسؤولين وأوسع المعطين، وارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وقنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.
الله أكبر. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وفي سبيل الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد، وارحم محمدا وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد، كأفضل ما صليت ورحمت وباركت وترحمت ومننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام على جميع أنبياء الله وملائكته ورسله.
السلام على الأئمة الهادين المهديين الراشدين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم.